Ciwon ɗan kare ba. Ku diba dai ku gani fa. Yau an ka ce un client qui oublie de se préparer est un client qui se prépare à être oublié. Yau mu Niger mun makara na. Mu gaya mu juna mu gaskiya, wallahi mun makara na. Yau yaƙi ho bai da an shammace ka ho. Bai da an shammace ka a yaƙi. Yau mutane na sun ka zaka sun ka hi ƙarhin mu Niger. Su babu manyan ɗan ta'adda kaman sojojin Turawan ga da sun ka zaka. Kenan yau da sun ka zaka, planning kinsu, abubuwan schéma kinsu, mutane na masu ilimin yaƙin soja, masu ilimin komi, sojoji commando commando an ka zabge mu na cikin Niger. Yau cikin wata 10 za mu magance shi? Wallahi ba mu ya magance cikin wata 10. Yau kuma ba cikin yau wata 10 gana muka tashi mu ce mu tai mu nemo kayan yaƙi kun mu ce mu yaƙe su kai tsaye. A'a. Yanzu mu yi hankuri. Yanzu duka na mun ka horka da kwana muka nan ga samo da partenaire waɗanda sun ka san ciwon kanmu, waɗanda sun ka ji mu gaji, sun ka ji muna ciwo, suka nan ga taimakon mu Niger da kayan aiki. Kenan kayan aikin sun zaka. Wani karo ma ana iya samu ma cikin kayan aiki ma ɗan Niger guda da bai iya buga wannan bindiga ba. Kun gani ko? Irin waɗannan abubuwa matsaloli na sai an tsaya an yi wani formation, an yi wani information. Ka diba ka gani fa. Parce que yau cikin tik-tak kin ma ilimi na yaƙi ma, kun gane ko, akwai l'information, akwai information, akwai formation. Kenan ya kamata mu tsaya, dole sai an yi mana formen sojojin mu takwana irin tik-tak kin ga. Akwai kayan aiki na radar da yau in ba an yi formen suna ba bai yi. Kuma kun ka kuɗi ba ku gani, shekara 13 aka nan ga cewa cikin wata 10 ba mu iya magance shi. Inda a ce ma muna da kayan aikin ajina da wannan ana ɗaukar mataki da décision irin mutane kowa ya kawo gwargwadon abun gan shi a samu a magance wanga tahiya. Amma kuɗi ba ku gani ha, dole mu kwantar da hankali mu. Sojojin ga sun yi mu jin ciwo, wallahi ba ga goyon bayan su na kai ba biskan haka waga tahiya, sun yi mu jin ciwo. Yau tsakanin su ma in kun ka diba, wallahi babu ma wai ba ma wai haɗin kai na tsakanin su. Dama soja kowa ya san da sojoji kowa da ra'ayin shi na, amma tsananin matsalar Niger, matsalar dai wadda mu da ku da kai da Shako da kowa mun ka sa ƙasa gaba, haka su ma. Saboda mi? Saboda wallahi sun yi kowa jin ciwo. Yau sojojin ga sun yi kowa jin ciwo, tunda yau in sun kai échoué, Niger ta yi échoué. In sun kai réussir, wallahi alhamdulillah. Kuma irin gwagwarmaya da suka nan gayi dare da rana ana biskan hilin daga, Niger yawa gare ta, faɗi gare ta, frontière matsaloli sun yi mu yawa. Babu inda babu matsala frontière ke Niger. On est trop menacé. In kun ka diba frontière Bénin, on est menacé. Frontière Nigeria, on est menacé. Tchad, on est menacé. Ha, ku diba na Larabawa ma, désert Sahara duk on est menacé. Kenan yau kakana parmi tous les sept frontières là, Niger dama ba wani ƙarfi gare mu na maîtriser kinsu ba, kuma ga matsala ta faru. Kenan cela veut dire que mu koma biskan habaicin 'yan siyasa da sun ka ce dambu in yayi yawa bai jin mai. Ni yanzu na ma na ga waga kalma ma, yanzu na ga ma'anar wagga kalma ta dambu in yayi yawa bai jin mai. Kenan yau ya kamata mu je a hankali, mu yi musu goyon baya da addu'a. Wallahi waɗanga mutane, waɗanga fitina gar ko gani, ta'addancin ga na Tilaberi ba na yau na ba. Ya jima dama an shirya su. Waɗan kuɗi ɗan ta'adda, irin makaman da gare su, motuna sabi royal royal kuka gani gare su, makamai sabi alburushu, kullum suna da makamai, kullum suna da essence. To ba mu tambaye kanmu ina da suka samu waɗanga abubuwa har yau kuma. Bayan mun kore waɗanga maciya namu, ai ba ta ya sun kai ba ma, hanyoyi na suka nan ga nema na shigowa. Ko yanzu ai technology da suke da ilimi har yanzu suna nan ga shigowa, ba mu da labari. Ko ta wace hanya inda muka sa tsammani suka shiga, ba ta nan za su shigowa ba. Inda ba mu sa tsammani, ta nan na za su shigowa. Ba mu sa tsammani, ta nan na za su shigowa. Ubangiji Allah dai ya taimaki Nijar, Allah ya ba mu lahiya, zaman lahiya da kwanciyar hankali. Wallahi mu a hankali, mu je a hankali, parce que wagga matsala kun gane mu ta fara Tilaberi ko hata kasa karewa, to mu yi a hankali, parce que yanzu ba ma Tilaberi kaɗai, tout le Niger est menacé, duk Niger ce menacé, abun ga en danger. To Allah Ubangiji ya taimake mu.